Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙare da gare shi. Za a ga a cikin tarihin sahabbai waɗansu Allah subhanahu wata'ala ya girmama su da irin yanayin da ya ba su. Kamar misalin akwai wanda sun samu sharafi, sun samu girma gurin Allah saboda ya musu jarraba da wato talauci, kamar sayyidina Bilalu, sayyidina Ammar bin Yasir, suna cikin waɗanda sun sha wahala ta rashin wadatuwar abin duniya. Sayyidina Suhaibur Rumi, irinsu irinsu. To sayyidina Abubakar shi bai samu wannan jarrabawa ba, bai samu jarraba talauci ba, amma kuma ya fi wa'annan ɗin, ya shi yana gaba da su. Sannan akwai wanda kuma wato sun sami wato karamci daga Allah na ƙarfi, ƙarfi na zahiri, kamar da aka ba Sayyidina Ali da irinsu irinsu. Amma tare da haka sayyidina Abubakar kuma yana gaba da su. Akwai wanda sun sami wato kulawa ta wato abin da yake na da Allah ya ba su, kamar shahada, kamar sayyidina Umaru, kamar sayyidina Hamza, duk kashe su aka yi, kamar sayyidina wato Yasir da sayyidina wannan Mus'ab dan Umairu, wanda aka dinga tsaga shi ma gaba gaba. Duk sun samu abin da suka samu, amma sayyidina Abubakar ya fi su. To da me ya fi su? Shine wato shugaba yake cewa wato sayyidina Abubakar ma fadalakum bi shay'in bi kasir salatin wala kasir sawmin walakin bi shay'in waqara fi qalbi. Bai tsere muku da yawan sallah ko kuma yawan azumi ba, walakin bi shay'in waqara fi qalbi, sai da wani abin da ya zama yayi nauyi a cikin zuciyarsa. Me wannan nauyin? Shine nauyin san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato zafin nauyin soyayya aka bashi da ya wuce kowa. Duk waɗannan Allah ya ba su abin da ya ba su, amma wannan nauyin zafin soyayya da Allah ya bashi da ya wuce kowa. Wanda manzon Allah yake cewa irin zafin nauyin soyayyarsa gare shi, inda za a ɗauko a auna wato soyayyar da mutanen ƙasa suke masa baki ɗaya, to sai sun Abubakar sai ta janye ta kowa baki ɗaya, duk ahlul ardi baki ɗaya. Haka Ubangiji ya bashi wannan karamci, ya bashi wannan girmamawa daga Allah subhanahu wataala. Sai sa wato ya samu karamomi. Al-Imam Fakhruddin Razi a cikin tafsirinsa ya kawo wannan, irin su wato Ibn Asakir a cikin tarihinsa shi ma duk ya ishara zuwa wannan. Al-Imam Al-Halabi a cikin sirarsa sun faɗi wannan abin da Allah ya bashi, cewa da ajalinsa ya zo ya yi wasiya, ya ce da wato makusantansa idan ajalinsa ya sauka an wanke shi an masa sutura, to a tafi da shi wato gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai a tsaya da ƙofar ɗakin nan, sai wato a dakata, za a ga wani abu ya faru. Da aka je aka ɗauke shi, aka je ƙofar aka tsaya, sai aka ji an ce, sai aka ji wani sauti ya taso daga cikin makwancin manzon Allah alaihi salatu wasalam. Sai aka ji an ce adkhilul habiba ila al habibi fa innal habiba ila al habibi mushtaq. Ku shigo da masoyi zuwa masoyinsa, lallai masoyi yana begantuwa zuwa ya ga masoyinsa. Wannan sautin aka ji shi ya fito daga makwancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kawai sai aka ƙofa ta buɗe. To sai aka shigar da shi, aka ajiye shi inda aka ajiye shi a yanzu. Allah ya bashi abin da ya tsallake kowa sai na Abubakar. Saboda haka babu wani abu tsakanin mumini, tsakanin wanda Allah ya rubuta masa alkhairi, illa neman albarkacinsa. Allah ka ba mu albarkacinsa, ka ba mu albarkacin sahabbai baki ɗayansu.